Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ceton Al'umma, wanda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyi domin kawo muku, domin ku san menene ka tahiya a cikin gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare game da abin da ya shahi wannan jiha tamu ta Zamfara. Sunana Nafi'u Aliyu Gusau, ni zan jagoranci wannan shiri tare da manyan baƙinmu da za mu tattauna da su a daidai wannan lokaci. Za mu ji kuma bayani cikakke game da abin da ya shahi noma da abin da ya shahi manoma a jihar Zamfara. A daidai wannan lokaci muna tare da shugaban daɗaɗɗen hukumar nan da aka sani, wato duk manomi a faɗin Najeriya idan aka ce project ya san menene project. Wannan hukuma ta jihar Zamfara ta tashi daga project da aka santa ta koma Zamfara State Agricultural Development Agency. A daidai wannan lokaci muna tare da shugaban ita wannan hukuma, wato Alhaji Abubakar Sani Haidara Ƙauran Namoda. Haka kuma muna tare da ɗaya daga cikin daraktocin shi, wato mataimakan shi a ita wannan hukuma, wanda yake shine Director Agric Services, Malam Ma'aruf Musa Muhammad, wanda yake ɗaya daga cikin masana abin da ya shahi aikin gona na jihar Zamfara da kuma ita wannan hukuma abin da take ciki. Wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare tana kawo muku wannan shirarruwa ne domin ku san me ake ciki game da ita wannan jiha da kuma mulkin shi na shekara ɗaya zuwa yanzu. Ina aka dosa kuma wace nasara aka samu? Sannan menene ƙorafinku ko buƙatocinku da za a warware muku domin farin cikin mulkin ci na ganin cewa an tahi da jihar Zamfara bai ɗaya? Kamar yadda na gaya muku dai, muna tare da shugaban wannan hukuma, Alhaji Abubakar Sani Haidara Ƙauran Namoda, wanda yana gehen dama na. Mai girma ES, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Darakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. ES, wannan shiri yana tattaunawa ne domin fayyace abin da aka ce ma ita wannan hukuma da kake jagoranci. Kuma masu kallo sun santa da suna project, a wato mataki na ƙasa, wanda komi ƙarancin manomi ya san aka ce project, ya san wata ma'aikata ce da ka kula da hulɗoɗi na noma. Amma yanzu ga shi sunanta ya tashi daga wancan suna zuwa wani sunan da talaka bai sani ba ko kuma bai wayance a kan shi ba, amma dai manufar guda ce. Menene dalilin tashinta daga wancan suna na project zuwa wannan suna na yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, wannan hukuma an santa da suna project, amma yanzu an canza mata a ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal, ya canza mata suna daga project zuwa agency. Wannan ya faru ne saboda kyawawan manufofin mai daraja gwamna da ƙudurinsa na alheri na ganin cewa duk abin da aka ce an zo da shi a Zamfara, ba wai a yi shi lokaci kaɗan ba ya ƙare shi kenan ya ƙare. Yana burin ya zama duk abin da aka zo da shi an samu abin da ake kira continuity ko sustainability. Wannan dalilin kurum shi yasa aka maida wannan hukuma, aka canza mata suna daga project zuwa agency. Agency yana nuna cewa gwamnatin jiha za ta shigo ciki inda an kai to baya da tana project, kowa ya sani cewa tana samun abubuwan gudanarwa ne daga World Bank da wasu ƙungiyoyi na duniya. Amma zamanta agency yanzu zai ba da dama bayan abin da Ƙungiyoyi na duniya ke sa mata wajen ganin cewa ta samu ci gaba ko ta gudanar da ayyukanta, to gwamnatin jiha ma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi ruwa da tsaki don ganin cewa abin da ya shigo na alkhairi daga ƙungiyoyi na duniya, ita ma ta mara da nata don a haɗa ƙarfi da ƙarfe wannan hukuma ya zama aikinta inda ana tunanin ya karaɗe manomi 70,000, to ya zama an samu 100,000 ko sama da haka. Wannan a gurguje shine da maksudi ko kuma dalilin canza mata suna daga project zuwa agency.
Mai girma darakta, kaji bayanan da ES ya yi game da abin da ya shahi ita wannan hukuma. Kai ne ma'aikaci game da ita wannan hulɗa, kuma gwargwado kai kamata a tambaya, menene aikace aikacen ita wannan hukuma?
To, alhamdulillahi, ita wannan hukuma ta Zamfara Agricultural Development Agency, babban aikin da ke bisa wuyanta shine aikin extension services. Kamar yadda muka sani, a Najeriya hukuma huɗu ke da nauyin aikin extension service. In mun ce aikin extension service, shine hulɗa da wayar da kan manoma akan dabarun aikin gona. A federal government akwai Federal Department of Extension, akwai NARALES, wato National Agricultural Extension Research Liaison Services. Su ne doka ta ƙasa ta ba izinin wayar da kan manoma da koya musu dabarun aikin gona a federal. A jiha kuma ita wannan hukuma ta Zamfara Agricultural Development Agency da ita da local government agricultural department su ne doka ta ƙasa ta ba ikon gudanar da wayar da kan manoma da koya masu aikin gona. Aikin wannan hukuma ne ta je duka cibiyoyin binciken aikin gona guda 17 da ke gare mu Najeriya, ta je ta yi shopping, ta yi testing. In mun ce shopping, ta je ta anso wasu research da aka yi, wasu bincike da aka yi na ci gaban aikin gona, sannan ta zo ta jarraba su a duka faɗin jihar Zamfara. Duka kowace local government ta diba ta gani wace local government wannan technology din yayi daidai da ita, wani abu yayi daidai da ita ba. Haka ma haƙƙin wannan hukuma ta je samo sabbin irurruka da sabbin dabaru kala-kala na aikin gona ta baza shi zuwa ga manoma. A taƙaice shine babban aikin wannan hukuma. Sannan yana cikin aikin wannan manoma kuma ta gano wuraren da ke da noman rani, wurin da a potential area noman rani, domin ta ba sanar da gwamnati a gina wuraren noman rani. Kuma haƙƙin wanga hukuma ce ta haɗa manoma da kasuwa. Idan manoma suka noma, ta haɗa su da kasuwa. Sannan aikin wanga hukumar ne kuma ta ƙoƙari ta ga ta ma manoma rijista, sun samu ƙungiyoyi, domin wannan zai kawo ma gwamnati sauƙin tallafa musu a cikin aikinsu na gona. Sannan akwai dai ayyuka da yawa na wanga, amma waɗannan su ne manya-manyan aikin wannan hukuma.
To, ka yi bayanin ayyukanta, amma ban ji ka ɗauko magana abin da ya shahi takin zamani ba cikin ita wannan hukuma. Ba ku da alaƙa da takin zamani?
Gaskiya ita wannan hukuma, da yake akwai wata hukuma a bikiyar aikinmu, ana ce mata Farmers Agri Supply Company. Suke da haƙƙin zuwa su yi procurement da kuma distribution ɗin shi. Amma mu kuma haƙƙin mu ne mu nuna mata potential farmer, real farmers wanda za su jin gajiyan wannan takin. Shi ɗaya aikin mu, amma suke da haƙƙin sawo taki da raba, ɗauka kai shi ga local government, local government da raba shi. Haƙƙin ita wannan hukuma ta Farmers Supply Company ce. A shekarun baya can da duk haɗe suke tare. Wannan hukuma wani unit ne ƙarƙashin ita wagga hukuma tamu. Amma saboda ci gaban da ake samu da kuma yawan al'umma, ita ma zaman ƙashin kanta take ci.
To, ES, zan dawo gare ka, saboda kai ne shugaban ita wannan hukuma. Ga shi Gwamna Dauda ya shekara guda, kuma wato ana cikin celebration ko kuma wato murnar cika shekarar shi guda da hawa karagar mulki. A gehen hukumarka, me za ka iya gaya masu kallon mu, wato ci gaban da aka samu na shekara guda a gehen ita wannan hukuma?
Alhamdulillah. A tsawon shekara guda na jagorancin wannan adalin gwamna Dr. Dauda Lawal, manyan ci gaban da muka samu na farko dai akwai canza ma ita hukumar suna daga project zuwa agency, wanda wannan ya sa wasu damammaki da ba ta samu inda an kai to baya na kashe kuɗaɗe don ta yadda wannan hukuma a ƙarƙashin gwamnatin jiha. Yanzu mun cika wannan ƙa'ida, ya zama duk abin da jiha za ta kashe na wanda zai ba da dama ma'aikata ta ci gaba, mu ma muna da irin wannan dama 100 bisa 100. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowa ya sani cewa watannin da sun ka gabata an ba da kayan Bunƙasa ayyukan noma, wanda aka baiwa sama da manomi 30,000 kayayyaki da iraruwa da taki da makamantansu, wanda kyauta aka ba su. A tsawon shekara guda, kusan wannan hukuma zaune take, ba ta da wasu abubuwa da take yi. To idan aka ba da waɗannan kayayyaki, maƙudan kuɗaɗe ne aka kashe wajen sayo su da rarraba su ga al'umma, amma ba za su yi tasiri ba sai al'umma sun san ya za a aiki da su. To wannan hukuma an zaburar da ma'aikatanta da su tashi tsaye su sauke nauyin da aka ɗora masu na ganin cewa sun wayar da kan al'umma a kan ingantattu kuma nagartattun hanyoyi da za su bi wajen amfani da abubuwan da gwamnati ta samar masu na inganta ayyukansu na noma. Da ba dan an yi ma wannan hukuma irin wannan tanadi ba, kuma an sanya ta 100%, saɓanin inda an kai to baya da za ka ga in ma an bayar da wani tallafi ga manoma, to babu inda mu za a saka mu cikin masu ruwa da tsaki wajen gudanarwa. To za ka ga kila maimakon manomi ya amfani da waɗannan iraruwa da sauran abubuwan da aka bashi ya samu ci gaba, to ta a yi haɗuwar guzuma, uwa kwance ɗa kwance. Amma yanzu sanadiyar ba da cikakkar dama da cikakken 'yanci ga wannan hukuma na mai da ita agency, ya sa duk wani abin da za a yi na agricultural intervention, ba wai a hukumar Fadama 3 ba kawai da al'umma suke da labari a kai, a duk wata sector ta agriculture wadda za a samu wani intervention, wajibi wa hukuma ne a sanya ta ciki don ya zama an sa ƙwararri, tunda wannan hukuma dama ita ke da ƙwararrun ma'aikata ɓangaren wayar da kan manoma a kowane ɓangare na aikin noma. To a wannan hukuma ne sa ta ne ba mu dama mu shiga ciki 100% na daga cikin abin da muka samu na nasarori wanda zai baiwa manomi cikakkar dama ya zama abin da an ka bashi ya amfana da shi 100%. Saɓanin ya zama an bashi abun bai san hakikanin da zai aiki da shi ba, wanda riba da abin da ake burin ya samu a kai ya zama ba lalle ba ne ya cimma wannan abu. Wannan na daga ciki.
Daga cikin nasarorin da aka samu na wannan shekara ɗaya. Kamun mu je hutun, za mu je hutun rabin lokaci, to kamun mu je, zan so in ji, muna da local government 14.
Na'am.
Ita wannan hukuma taku, yaya batun rassanta a ƙananan hukumomi, akwai su koko bakin headquarter kuke?
Alhamdulillah, wannan hukuma dama tana da headquarter kamar yadda kowa ya sani a nan Samaru, kuma tana da abin da muka kira zonal offices, wato ofishi guda biyu na shiya, wanda muna da guda biyu. Na farko shine wanda ke shiyar Ƙaura a yankin Zamfara ta Arewa, yana da local government guda takwas ƙarƙashi ne. Local government ɗin kuma su ne Tsafe, Gusau, Bungudu, Maru, Ƙaura Namoda, Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi. Sai kuma ofishi na shiya ta biyu wanda ke a Gumi, muna kira ne zonal office 2 wanda ke Gumi, shi kuma yana da local government guda shidda waɗanda sun ka haɗa da Talatan Mafara, a Bakura, a Bukkuyum, Anka, a Gumi da Maradun. Wannan su ne ofisosa da muke da su. Kuma an samu da wannan ofisosa ne don ya zama manomi ko da taka mai nisa, ya zama duk wannan ofisosa muna da ɗimbin masana a ɓangarora daban-daban, ba wai iya wannan noma na duke da mun ka sani ba, kiwo ma muna da masana a wannan ɓangare, muna da masana akan waɗanda suka san in kayan noman ya za su yi su haɗa ka da mai sayi. Muna da masana a ɓangaren in za ka shiryar da wani abu da ya shahi kiwon kaji, kiwon dabbobi, wani hanyoyi da wani dabaru da za ka bi. Subject matter specialist kenan. Kowane ɓangare muna da shi wanda in zuwa Gusau headquarter ya ma nisa, to muna da rassa a wannan yankuna kamar yadda na ambata da kaka iya zuwa ka nemi masana su ɗora ka bisa ga shawarwarin da za su sa ka cimma gaci.
Na'am.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na ceton al'ummar jihar Zamfara, wanda shiri ne da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya ɗauki nauyin kawo muku domin wayar muku da kanku game da abin da ya shahi hukumomi da suke wato ainihin jihar Zamfara da kuma aikace-aikacen da suka gudana wurin da kuma shugabannin da ya kawo wurin domin su bayyana muku me ake ciki. Musamman wannan shiri namu na yau muna tare da wato shugaban tsohuwar hukumar nan da kuka sani ta project wadda ta koma ZADA. A daidai wannan lokaci za mu ji daga bakin Director Services na ita wannan hukuma. Duk da Director, akwai matsaloli na tsaro a jihar Zamfara wanda ya kawo ma harkar noma dagulewa ko cikas. Wace hanyoyi kuka bi domin manomanmu da suke cikin karkara game da abin da ya shahi noma na rani da kuma damana?
To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah, Zamfara Agricultural Development Agency tana ɗaya daga cikin proje-proje ko waɗanda hukumomin da ke gare mu guda 37 a Najeriya, wanda bincike ya nuna cewa ba su taɓa barin radio program ba. Kun ga research hukumar na NAERLS ta faɗi shi, muna cikin jihohi guda bakwai in ba lokacin da aka sami COVID-19 ba. Sannan ƙarƙashin wannan gwamna adili ya producing ɗin conducive atmosphere. Akwai wani abu da muke ce masa monthly training, saboda in ba monthly training babu yanzu za a ba manomi shawara. Training ne da ake tarawa malaman gona wata-wata, ana karantar da su yanzu za su karantar da manoma. Kuma wannan training din yana zuwa season based, gwargwadon abubuwan da manoma ke yi. Idan suna shuka, za a musu training akan shuka. Idan suna heshin magani, za a musu training akan heshin magani. Idan lokacin watsa taki, za a musu training wanda ya shahi irin nau'in takin za su sawa. Idan an samu kwari, ƙulla annoba ta kwari, to akan shi za a yi ma malaman gona mu training su je su sanar da manoma. Ƙarƙashin department ɗina muna da unit guda uku. Akwai extension general, wanda muna da malaman gona, ina ganin ya kamata mai girma ES ya kuɗi, za su kai kusan 150 zuwa 200. Wannan malaman gona kusan kowane yankin uban ƙasa da ke nan jihar Zamfara muna da malaman gona. Sannan wata hikima da wagga ma'aikatar ta yi, ta yi ƙoƙari kowane malamin gona ta aje shi kusa ga garin su domin yanayin tsaron da ake ciki. Kaga ɗan gari ne, ɗan gida ne, zai iya ba mu tare ki da manoman ga uwayen shi ne, ƙannen shi ne, dangi ne, kuma cikin su yake. Kuma ba mu ƙyale malaman gona haka nan ba, sai mu kai service center, training center guda biyar. Muna training center a nan Gusau, wadda duk watan Allah muna training malaman gona mu na waɗanda local government guda huɗu na Zamfara ta tsakiya. Muna da wata training center da muke yi a Ƙauren Namoda, wadda kuma local government guda huɗu ke gare mu, Ƙauren Namoda, Zurmi, Birnin Magaji da Shinkahi. Su ma duk watan Allah ana training ɗin su. Sannan muna da wata service center guda a Gumi, wadda tana training ɗin malaman gona mu suka hito a Gumi da Bukkuyum. Sannan muna da guda training center guda da ke Talatan Mafara, ita ma tana training ɗin malaman gonar mu suka hito Bakura, Talatan Mafara da Maradun. Sannan idan za a yi training abu guda ne za a yi training ɗin su bai ɗai. Muna da wasu muke ce masu subject matter specialist. Wannan ga subject matter specialist, kamar yadda mai girma ES ya faɗi, mutane ne ƙwararri akan fannin su. Kamar yadda abin da manci ban faɗa ma ba, ita Zamfara Agricultural Development Agency tana operating wani system da ke ce ma unified system. Kuma duk cikin fannin gona da an Najeriya babu hukumar da ke da wannan system ɗin, daga wannan tsarin na agency namu na ADP sai kuma tsarin NAERLS. Idan muka ce unified extension, akwai masana fannin dabbobi, Akwai masana dabbin, masana sanin ilimin kaji, akwai masana kifi, akwai masana kayan gona, akwai masana ƙasa, akwai masana marketing, agricultural marketers. Wagga hukuma ita ɗaya tara waɗanga masanan. Sannan akwai masana gandun daji, forestry. Saboda ita hukumar ZADA ba wai karin manoma kawai, masu noma kawai take ba extension services ba. Tana wayar da kan manoma na noman hatsi, tana wayar da kan manoman kifi, tana wayar da kan manoman dabbobi, tana wayar da kan masu ma aiki da gandun daji. Muna ma hukumar environment aiki saboda su suna kula da production ɗin da kuma protection ɗin gandun daji. Mu kuma muna kula da wayar da kan manoma za su amfani da gandun daji, shine forestry extension. Saboda yana cikin aikin muna amfani da wannan dama kuma ta hawa uku. Na ɗaya dai muna amfani da kafa ta malaman gona, kamar yadda faɗa ma kowane ƙauye ko kuma kowane yanki na uban ƙasa akwai malamin gona wani tare ke da manoman nan, yana gwada musu dabaru na zamani. Sannan kuma yawanci gaban da aka samu duk da rashin tsaron, muna amfani da waya. Mafi yawa yanzu ma training wanga hulɗar extension ta koma ta waya. A ko cikin dare ne ka kira malamin gona ka gaya mai ya zaka abu kaza, zai sanar da kai ta waya. Sannan kuma akwai radio program da ake yi duk satin Allah, ana yin shi, ana baza manoma dabaru na aikin gona ta hanyar gidan rediyo. Bayan haka nan akwai TV program kamar yanzu irin da muke yi akai akai. Ta wannan hukumar ta kan yi arranging da gidajen talabijin ta zo ta karantar da manoma yadda ake abu aikace, domin amfani da talabijin za su gani zahiri, ba saurari kawai za su yi ba. Kuma alhamdulillah na ji mai girma MD naku yana magana da ES namu cewa za a yi arrangement wanga program, insha Allah za a ci gaba. Kuma na san gwamnatin ta mai girma gwamna duk wani kuduri don zai kawo ci gaba ga manomi domin samu ya samu alheri, wannan gwamnati na tabbatar ma ina da yaƙini za ta shigo 100% ta ba taimako. Kaɗan kenan cikin ayyukan da muke muna reaching da manoma. Muna amfani da gidan rediyo, muna amfani da talabijin, sannan muna amfani da malaman gonar mu da ke canza nita da manoma. Muna training ɗin su kuma akai akai don su kuma su yi updating ɗin manoma ga sabbin technologies da kuma sabbin dabaru na aikin gona. Bayan haka nan ma sabbin irorruka in suka zo da sabbin magunguna yana cikin aikin da malaman gona muke karanta da manoma, domin kamar yadda iya sai huɗu, idan ka ɗauki iri da magani ka ba manomi ba koya mai zai aiki ba, za a yi hasarar su ne. Amma akwai malaman gona, duk ma wata hukuma ta zo nan jihar tana wani program, haƙƙin ita wagga hukuma ce ta ZADA ta taimaka da malaman gona. Shi sa idan ka je ita NGKS ɗin Fadama Siri wadda aka yi sani, ma'aikatan mu na can suna aiki, suna aikin extension. Idan ka je IFAD, wannan hukumar ta IFAD, zaka isko ma ma'aikatan suna can suna aiki. Idan ka je hukumar Zakariya wancan wanda aka sani, kusan kashi 60 na ma'aikatanta ma'aikatan mu ne. Idan ka je hukumar da ake ce ma TRIMING, mutanen Mafara da Bakura da Maradun sun sani, akwai wani hukuma da ake TRIMING da ke kula da noman rani, ma'aikatan mu ne ke gudanar da wannan aikin, su 30 da wani abu suke koyar da su da ake noman rani har ɗebewa. Saboda kaɗan kenan ita wagga hukumar ta je ka gani, ita wuƙa da nama ce kan harkar wayar da manoma. Sisa ko hukumomin binciken aikin gona guda 17, aikin su duk bai tabbata aiki sai sun haɗa kai da waɗanda hukumomin na waɗanda agency namu, saboda duk abin suka yi research muke kai shi ga manoma masu amfani da shi. A taƙaice kaji yadda muke muna wayar da kan manoma da kuma ilmantar da su.
To gehen haihuwa yau dai matsaloli na tsaro. Shi manomi zai so a ce ya tai gona sai sadda ya ga dama ya taso ya dawo. Yanzu misali idan aka ɗauki kayan gona aka ba manomi wanda zai dawo da wato bayani game da yadda ya gudanar da noman nashi. To sai ya zama jarabawar rashin tsaro ta hana a yi noman. Shi wane mataki aka bi domin warware ita wannan matsala?
To alhamdulillah, kamar noman rani na TRIMING project, kaga noma da ake kamar cluster farming ne. Idan mun ce cluster farming, noma ne na karkara guda. Idan ka je Bakalo za ka isko ƙauyukan da ake noman rani cikin Bakalo irrigation wuri guda ne. Wannan ba su da wata matsala saboda kusan akwai community policing wanda su manoman kansu kansu zai security. Idan manoma na zuwa suna noma karkara guda, is a kind of bit little bit security. Kuma yana cikin abin da muke encouraging din manoma, in za su noma su je karkara guda su yi noma lokaci wuri guda. Idan karkarar gabas za su, muna encouraging manoma duk mai gona karkara gabas su yi arrangement su je su yi aiki bai dai. Wannan is a kind of security za a dan za su abu su. Sannan muna ƙoƙari saboda wasu gonakin namu ba su zuwu, to muna ƙoƙari mu koya manoma intensive farming. Intensive farming shine su yi amfani da 'yan gonaki kaɗan wanda Allah ya sa suna nomawa, amma su yi amfani da dabaru da kimiyya wanda za su iya samun lunkin abin da za su samu idan suka yi amfani da manya-manyan gonaki ta mi ta amfani da iri mai inganci. Muna encouraging su yi amfani da improved seed. Shi iri da ke ganin shi kusan amfani su da taki, amma manoma mu har yanzu muna ƙoƙarin jawo musu hankali. Shi ya shi amfani da iri mai inganci na sa ka samu hasara 50%. Abin da ya kamata ka samu 100% kana dawo 50% saboda kai amfani da iri mai inganci ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kanshi taki ya za amfani da shi. Har yanzu mutane suna ganin noma ya ɗauki dogon lokaci, amma har yanzu manoma ba su iya bambanta takin da ya kamata a sa ma hatsi da wanda za a samu abu mai kwanso.
Duk sai an koya manoma. Idan ka diba har yanzu manoman watsa taki suke, ba shuka suke ba. Yana cikin abin da muke ta ƙoƙari mu ga manoma suna shuka taki su bar watsa shi. Bayan haka nan muna ƙoƙari mu nuna manoma yanzu za su yi amfani da magunguna. Idan ka je ka da kuɗi masu tsada, ka je ka sayo magani mai tsada, ba san za ka amfani da shi ba. Za ka zo ka hesa ya kamar ya kashe haki, sai ya zo bai kashe haki ba. Kila ko kayi underdose ko kuma kai overdose, ya zo ya kashe shikka da hakin. To yana cikin dabarun da muke yi mu su ai intensive farming. Sannan akwai abin da muke cewa climate smart agriculture. Climate smart agriculture shine manoma su yi noma gwargwadon yadda zamani ya zo da abubuwa. Alhamdulillah, gwamnatin mai girma Dauda ta haɓuko mu da wata hukuma da ake cewa ACReSAL, ICRISAT, ACReSAL. Wannan ACReSAL hukuma ce wadda shi gwamna ya haɓaka. Daga cikin ayyukan da ta yi, ta zo ta ɗibi malaman gonar mu guda 20, ta yi training ɗinsu game da climate change, wanga canjin yanayi. Domin idan kai noma baka kula da yanayin da aka samu canjin yanayi ba, to akwai matsala. Wannan hukuma ƙarƙashin mai girma gwamna ta zo ta ba manoman mu training, malaman gonar mu training su 20 da wani abu na game da canjin yanayin da aka samu. Wannan muna tsammanin za a samu multiplication effect. Za su je wajen manoma su koya musu yanzu akwai climate smart technologies, dabaru za a yi da na noma da za a yi wasu kai daidai da canjin yanayin da aka samu. Idan ka diba yanzu damunar bana, wani sai ta zo ta tsaya. Akwai wuraren da aka ce yanzu ana shuka. Ka dole sai amfani da irurukan da ke da ƙananan kwanaki kuma masu sauri, masu ba da yabanya mai yawa. Yana cikin aikin da mu hukuma muke ƙoƙari ta yi. Sannan da irin technologies ma kala-kala, akwai na water harvesting, ya za a tarbe ruwa cikin 'yan watanni suka rage a samu ruwa don za su yi manomi amfani. Duka yana cikin aikin da malaman gona muke yi, su koya manoma ga water harvesting techniques, ta canza kuyi, ta shika abu masu rufe ƙasa, cover crops, ta shika iri mai sauri da wuri, ta yin shika shika kuma a juya a garwaya, a mix cropping, a sa hatsi da wanda ba hatsi ba. Duk suna cikin dabarun da malaman gona muke nan suna nan suna yi na su ga sun taimaka manoma. Yan gonakin da ake iya zuwa ya zama to da su ana iya samun abin da za a iya samu idan an yi gonaki masu yawa. Idan ka dibi ƙasashen irin su America, za ka isko percentage ɗin gonakin da ake noma ba su da yawa, amma da wannan 'yan gonakin suke amfani da shi za su noma abin da mu nan sai mun lunka wannan wurin so biyar za mu samu shi. Saboda dole mu yi amfani da cluster farming approach da kuma intensive farming approach. Kusan su ne hanyoyin da muke bi muna gwada manoma su yi noma a cikin gashin tsaron.
A ES, ka ji bayanan daraktan ka game da wasu abubuwa da suka shahi matsaloli na tsaro da kuma hanyoyin da ya kamata manoma su bi domin a ceto kansu ga abin da ya shahi noma, tun da noma shine alfaharinmu a jihar Zamfara. Idan na dawo ta gehenka, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari sosai na shekarar shi guda shigowa bisa mulki a daidai wannan lokaci, kuma muna da sauran shekaru gaba. Wani shiri kuke da shi na tunkarar damana ko kuma noma na shekarun da muke da su gaba?
To alhamdulillah, kamar yadda na ta bayyanawa, adalcin wannan tahaliki mai daraja gwamnan Zamfara Dr. Dauda Lawal shine duk sadda ka zo mai da wani abu wanda ya san cewa zai amfanar da al'umma, shirye yake ya tare shi hannu biyu biyu. In dai kaga ka zo da abun da bai saurare ka ba, to kila akwai wata badakala ko almundahana da ka saka ciki. Amma ma damat ka zo da shirin da ya zama don ceto al'umma ne. Dama take wannan gwamnati shine rescue mission. Rescue mission ɗin nan kuma ba wani abu ne, ceto al'umma ne. To duk sadda ka zo mai da wani abu, shirye yake ya tare shi, ya baka dama, ya tabbatar cewa abin da kake nema ka same shi, ko ma ka huce abin da, ko ma ya huce ga abin da kake zato. A ban mancewa wannan ilmuka na soil test ne kake iya sani a cewa ga abin da ƙasarka take buƙata. To da na kai mai wannan buƙata ta cewa ya kamata a tanadar mana abubuwan gwaji wanda tsawon shekaru wannan hukuma da nake shugabanta ba ta da su, ƙarƙashin jagoranci ne da tallafi da ya bayar aka je aka samo soil testing kit guda 25 wanda suna nan mun horar da manomanmu, a malaman gonanmu, kuma suna nan kan horar da manoma yadda ake amfani da wannan soil testing kits. Kuma a fa'idar manoma suna nan suna ta bamu bayanai na fa'idodin da suka samu sanadiyar amfani da wannan akwati na gwajin nau'in ƙasa da kake amfani da ita, don ya zama ka shika abin da ya kamata ka shika a daidai lokacin da ya kamata ka shika shi, kuma ka gane abin da ƙasar ka buƙata don ya zama cikin abin da za ka sa mata ko ka tanadar mata, ka sa mata abin da shi ne take buƙata don ka samu Cikakken amfanin gonar da kake nema.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora, za mu ji kuma me ake ciki game da abin da ya shahi wato su ma'aikatan ita wannan hukuma, ta yaya za su shigo ciki domin tallafa ma gudunmuwar da shi mai daraja gwamna yake bayarwa, domin ganin cewa shi manomi na jihar Zamfara ya samu kanshi cikin walwala da kuma biyan buƙata na abin da shahi aikin noma a cikin jagorancin shi. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu na Ceton Al'umma, wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya ɗauki nauyin kawowa a ƙarƙashin jagorancin shi domin bayyana ma al'ummar jihar Zamfara da duniya abun da jihar Zamfara suke ciki, musamman a wannan lokaci na noma da kuma lokaci na zuwa gona. Mu ji wani shiri ita wannan hukuma ta yi, wanda yake ta ƙarƙashin wannan hukuma ne manomi ya sanin cewa lalle wani tallafi yana zuwa daga hannun gwamnati domin raya shi wannan noma, musamman ita wannan jiha tamu da muke alfahari da noma kamar yadda muka faɗa can baya. Kuma wannan lokaci ne na shi noma ɗin. Kamar yadda na sanar da ku tun a baya, muna tare da shi shugaban wannan hukuma Alhaji Abubakar Sani Haidara da kuma Director Services Malam Ma'aruf Musa Muhammad. Muna tattaunawa da su game da ƙoƙari da shi mai daraja gwamna ya yi a cikin shekara ɗaya a wannan hukuma da kuma wato aikace-aikacen da ita wannan hukuma ta yi a cikin shekara ɗaya. ES, har wa yau dai ina tare da kai. A cikin bayananka, wato shi mai daraja gwamna ya ba da wato iya haɗin kai da ya kamata a samu ta hannun shi game da wato noma da na rani da na damana. In ban mance ba, ya kewaya da kanshi cikin wato duka gamman 14 da muke da su a jihar Zamfara, kuma ya kai kayan tallafi na noman rani da kuma a noma na irin na zamani da aka cewa cattle rearing, ko kuma kiwon dabbobi na shanu da kuma raguna dai da sauran abubuwa na awaki haka. Waɗannan manoma da sun ka amfana da wannan tallafi, duk da ina tunanin duk wanda aka ce an kira shi an bashi wani abu na noma, ya kamata a ce ya kiyaye. Wace hanya kuka bi domin sanin cewa ma'aikatan manomanku da aka ba kayan suna aiki da su hanyar da ya dace?
To, da yake wannan tambaya da ka yi, wannan gwamnati, kamar da na shata can baya, gwamnati ce mai tsari wadda take gina abubuwa akan ka'ida, kuma kowace ma'aikata an shata mata tsare-tsare da ayyukan da ya kamata ta yi. Ina ganin mu wannan tambaya da muka yi ba mu cikin masu haƙƙi na ba da ansarta, saboda ainihin mu abin da a gabanmu shine yaya manomi zai amfana da abin da an ka bashi ta hanyar tabbatar da cewa ya bi ƙa'idodi na haƙiƙa don ya samu amfani mai yawa. Amma ya ya karkatar da shi, ya ya zai yi da kaza, wannan gaskiya aiki ne wanda ya shafi wasu hukumomi.
Musamman waɗanda ke kula da bayar da abun. Amma abin da nake tuna mai daraja gwamna ko yaushe yakan faɗa shine cikin kalmominsa na adalci cewa wannan abubuwa da ake bayarwa an bashe su ne don ci gaba al'ummar Zamfara, musamman manoma a kowane ɓangare. Babu ɗan APC, babu ɗan PDP, babu ɗan wani ɗan wani, babu ɗan wani. Duk abubuwan nan ba taɓa sadda aka samu gwamnan da ya kewaya ba ƙananan hukumominmu guda 14 na Zamfara don ɗaya ya ƙaddamar da kayan noma sai akan Dr. Dauda Lawal. Wannan ne karin farko da muka ga gwamna kacukam ya shahi kwana da kwanaki yana tabin garuruwa don ya isar da kayan tallafin noma kuma kyauta ga manoma ba tare da ya tura wakilci ba. Wannan ne karon farko. Kuma abin da yake faɗa, in mun yarda da shugabancin shi, wanda in mun yarda da abin da yake faɗa mana, mu ne za mu yi amfana, ainihin wato manoma kenan. Yakan faɗi cewa waɗannan abubuwa an ba da kayayyaki, an ba da su ne da a yi amfani da su, ba don a sayar ba. So ina ga wanda duk ya tsaya ga wannan ka'ida ta girmama shugaba, to ba sai an ce mai kai karkatar da abin da aka bayar ba, don shugaban gwamnatin ya faɗi da kai ne cewa an bashe su ne don amfani da su ba don a sayar ba.
Na'am. Darakta, ka ji bayanan ES game da ita shi wannan, wato su wanda za su amfana da tallafin da gwamnati ta bayar domin wato mutane su san ciwon kansu, ka a ɗauki abin gona a baka ko abin da za ka je ka amfana da shi, al'umma su amfana, ka je ka salwantar ko kuma ka bi wata hanyar da bata dace ba. Akwai can baya ita project tana da wani shiri na tura, wato tura malaman gona zuwa sassa na jiha domin su koya ma manoma wasu dabarbaru na noma da kuma hanyoyin da za su bi wanda saɓanin na yanzu. Kuma su waɗannan ma'aikata, ma'aikata ne na ita ma'aikatar. A yanzu ya ake cike da wancan shiri da aka saba yi can baya?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ma, ita wannan hukuma tana da ma'aikata tsakanin 150 zuwa 200. Kuma idan ka je hukumar ba can za ka isko su a cikin garin Gusau ba. Mai girma ES ya gama muna da yanki guda biyu, wato zonal office, zone 1 wanda ke Ƙauran Namoda mai kula da local government takwas. Idan ka je can za ka ga akwai zonal staff. A kan ka je Gummi zone 2 akwai zonal staff can ma. Duk kusan ma'aikacin za ka samu a nan Gusau headquarter akwai su waɗanda zonal offices ɗin. Masanin dabbobi, masanin kiwo, kan kifi, masanin aikin gona da duk sauran waɗanda abubuwan za ka same su. Bayan haka nan muna da wani tsari da muke ce ma block. Block mafi yawa yana haɗa yankin uban ƙasa biyu ko uku. A nan Zamfara muna kusan 35. Wagga shiyya ta ɗaya, zone 1, tana da kusan block kusan 20, yanki yanki. Alal misali bari in baka Gusau. Gusau akwai block a Magami, akwai block a Gusau, akwai block a Mada. Idan ka je Bungudu local government muna da block a Kwatarkwashi, muna da block a Bungudu, muna da block a Nahuci. Idan ka je Ƙauran Namoda muna da block a Kasuwar Daji, muna da block a Ƙauran Namoda. Idan ka je Zurmi muna da block a Moriki, muna da block a Zurmi. Idan ka je Gumi muna da block a Gumi, muna da block a Gayari. Za ka isko yankin block a cikin local government guda ana iya samun yankin block wanda ya haɗe yankin uban ƙasa huɗu ko biyar. To kuma duk inda uban ƙasa yake, na gaya ma, akwai malamin gona wurin zanne. Duk inda uban ƙasa yake akwai malamin gona.
Eh, dama abin da nake cewa can baya akan tura su su je su koyar da dabarun noma da kuma maybe hasashen da aka yi na noma na wannan shekara.
Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa ma, ba wagga hukumar ɗaya tamu ba. Kusan duk hukumomin a cikin Zamfara akwai, saboda gwamnatocin suka wuce an samu matsalar manoma, ma'aikata na ritaya ba a ɗauka. Kuma na san cikin ƙudurin wannan gwamnatin, ni mun yi magana da ES. Yana cikin abin da muka rubuta, kamata a ce mun ga yankin uban ƙasa da ke gare mu, kowane yankin uban ƙasa akalla yana da malamin gona huɗu ko biyar wanda za su je su koya manoma har gida. Amma mun kamar na gama shi aikin extension approach uku gare shi. Akwai individual contact method wanda za a bi manomi gida-gida. Ana amfani da wannan dabara ce akwai isassun malaman gona. Yanzu idan ka ɗauki malamin gona guda ka bashi yankin uban ƙasa uku, ya zai bi duk ƙauyukan da an na uban ƙasa, kowane isko manomi har gona ta? Wannan ita ce hanya ta ɗai. Muna amfani da group contact method wanda yanzu ita ce muke yi saboda babu isassun malaman gona, amma muna fata wa gwamnati insha Allah kamar muka yi magana da ES za a yi recruiting ɗin malaman gona. Under group contact method za a tara manoma A wani block, kamar sai a ce Magami block, to za a tara malaman gonar da an wannan yankin, kuma su ma based on commodity, kila manoman masara ne, kila na shinkafa ne, kila na gyaɗa ne, kila na waken soya ne. To za a je a koyar da su wata dabara ta noman wannan nau'in na wannan amfanin gona. Kuma har gobe, har jibi, har gobe muna wannan hukuma tana wannan aikin. Shi sa na gaya mace duk watan Allah ana training din malaman gona a santa guda biyar ta Ƙauran Namoda da Gusau da Mafara da Gumi. Idan aka yi training din malaman gona na monthly, muna cewa abin monthly training, malaman gona nan da ke garin mu sauran su ka rage za su koma wajen manoma su koya masu wannan training din. Hanya ta uku da muke koya manoma, ba sai mun gane su ido da ido ba, ya ce use of mass media. Ana koya manomi ta hanyar gidan rediyo. Za a koya mai cewa idan ka sayo iri kaza, za ka sa magani kaza ka wanki, sannan idan ka shuka bayan sati kaza za ka yi kaza. Sannan ana amfani da wanga individual phone number, ita muke cewa individual phone call. Manomi ya kira malamin gona, dama shi malamin gona da abubuwan na kowane yanki tun da aka kai shi ya je ya sanar da kai ne ga uban kasa, ya san da kai ne ga chairman na youth, ya san da kai ne ga shugabannin ƙungiyar manoma cewa shi an malamin gona da ke aiki wannan wurin, kuma sun yi exchanging din phone number. To da shi muke amfani muna reaching din manoma, muna koya musu dabarun aikin gona ko da inda babu security, domin ita waya ko ina ka buga ta tafi. Kuma komin dare a wagga hukuma ɗaya ce ta kai malaman gonan mu ba su bacci. Wallahi ina gama ga maganar, bayan hukumar project Zamfara ba ma'aikatar da ake hana ma'aikaci bacci. Ƙarfe 10 sai ya kwanta bisa garin matar shi, za a buga mai waya, "Malam, gona ta na ga kwari kaza," kuma ya ɗauki wayan ne ya bai da martani. Ma kuma tana da wannan credit din, kuma ina shaidan malaman gona mu suna wannan aikin. Amma kamar yadda faɗa ma, suna da karanci. Kuma gwamnatin ta mai girma Dauda, na sani sun mu yi magana da ES, kuma ya yi magana da commissioner. Wanga abin yana bisa teburin gwamnati na ɗaukar malaman gona cewa sun kusa karewa. Ya kamata akalla kowane yankin uban ƙasa akalla malamin gona akalla huɗu zuwa biyar ya kamata a yi wannan. Amma ina gaya ma malaman gona mu har yanzu suna wannan abu. Sannan akwai abu guda wanda ake yana training din malamai, akwai wanda ake cewa pre-season training da post-season training. To shi gwamnatocin suka wuce ba sun yi sakaci, amma ana yin shi har yanzu a mange masu noman rani na Mafara. Idan ka tambayi masu noman rani na Mafara, ƙarshen shirin da ake cewa TRIMING, Transformation Irrigation Farming in Nigeria, wanda local government uku ya shafa, da Bakura da Mafara da Maradun. To suna pre-season training da post-season training. Wannan training nake jan kuɗi don sai an gaito masana daga hukumar binciken aikin gona ta ABU Zaria, sannan a tara manoman na a karantar da su inda ake noma abin nan har zuwa ɗebewa. Sannan in lokacin ɗebewa ya za a karantar da su inda ake ɗebewa da inda ake adana shi da inda ake sarrafa shi. Shi muke cewa post season training. Kuma insha Allah bi iznillahi yana cikin abin da muka sa cikin ajanda din wannan ma'aikata da mai girma ES, yana cikin abin da tura mu gwamnati za a mai kai da wanga pre-season da post season training, wanda za a tara manoma local government local government, ana karantar da su inda ake noma kowane irin nau'in kayan gona, ba kayan gona kawai ba, har da kiwo da dabbobi, domin yana cikin aikin ga ma'aikatar kiwon dabbobi na ciki. Haka tara ma gwamnati bayanai, wato data, a duk Zamfara inda haka gona ce, wagga hukuma ita ce hukuma ɗaya kacokan wadda ke bayar da data wadda shafi aikin gona. Mu ɗaya ce hukuma cikin ƙarƙashin parastatal da aka ƙarƙashin aikin gona wadda muke da wannan ba da data ta aikin gona. Saboda kamar na faɗa ma, muna operating in unified extension system. Cikin ma'aikatar hukumar ZADA akwai gehen crop production, noma, akwai gehen irrigation, muna da wannan data, akwai gehen livestock production, muna da wannan data, don muna livestock extension. Ita hukumar dabbobi da ta livestock tana veterinary services ne, mu kuma muna extension services, wayar da kan manoma makiyaya. Su kuma suna kula da lahiyar dabbobi da sauransu, mu kuma wayar da kansu. Hukumar environment tana kula da harkar daji, dasa daji, kare shi da sauransu. Mu kuma muna wayar da kan manoma game da harkar dajin, ya za su yi utilizing ɗin itatuwan da ke cikin gonakinsu, agroforestry kenan, don su taimaka ma ƙasa wajen samar da abinci. Kaɗan kenan da cikin hanyoyin da shirye-shiryen da muke na training ɗin manoma. Sannan kamar yadda faɗa ma, akwai hukumar ACReSAL, wanda hukuma ce wadda ke karantar da manoma game da canjin yanayi. To tun da ba su da malaman gona, suna amfani da hukumar ta ZADA su yi training ɗin malaman gonan mu, su yi sensitizing ɗin manoma game da forecast na yanayin da za a shiga in advance. Idan ban mance, tun January sun turo mu da data cewa za a samu tsaikon ruwa, ruwa za su zo da wuri, amma kuma za a samu su kizin, amma daga baya za su sake dawowa. Sun sanar da mu don mu jawo hankalin manoma, mu sanar da manoma irin nau'ukan abubuwan za su shukawa. Kuma kada mu sani, kada mu mance, weather ba kayan gona kawai take taɓa ba, tana taɓa har da dabbobi, domin idan aka samu ɗaukewar ruwa, ruwa za su yi kaɗa ƙasa, kuma zai shahi kihukan da ke cikin gulabe. Idan ya zamanto aka ɗauki dogon lokaci babu ruwa, zafi zai yi yawa, zai shahi lahiyar dabbobi. Da cirota idan zafi yayi yawa zai shahi lahiyar dabbobi. Sabbin cirota za su ta faɗowa. Idan aka zo aka samu ciyawa ta gurɓata saboda an yi ruwa masu yawa, zai haifar da zawo Zawayi ga dabbobin da muke kiwo. Kamar da muka sani, ita agriculture ta shahe, ita ko kuma ta shahe noma da kiwo ne gaba ɗaya da kasuwanci da noma. To ka ji hanyoyin da muke muna training ɗin manoma. Bayan haka nan muna selecting ɗin wasu manoma, muna ce masu contact farmers ko lead farmers. Dabara ce da muke sai mu je ga ƙauye ko gari mu samu manomi mai hazaƙa. Za a yi training ɗin shi, idan kai training ɗin shi ya fahimta, ko ba kanan da ci gaba da sanar da 'yan uwan shi manoma. Daga nan kaga ana ta samun multiplication effect. Idan kai training ɗin mutum guda, yi training ɗin mutum uku, mutum uku suka training ɗin mutum tara, mutum tara tara suka training ɗin mutum 27, daga nan sai ka isko duka ta samu ci gaba. Shi ma cikin approach da muke amfani da shi, muna ce mashi Farmers Field and Business School. Sabon approach ne na koyar da manoma dabarun aikin gona, kuma shi ma na cikin abin da muka rubuta ma gwamnati. Insha Allah muna fata da shi ƙoƙarin mai girma ES, waɗanda abubuwan duk za su tabbata.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah da mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun ji darakta dai ya kuce da bayani na wanda ko ta halin yaya idan kana da wato ra'ayi ko sha'awa da harkar noma, lalle za ka fahimci cewa wannan hukuma tsaye take gehen manoma domin ta ba su wato gudunmuwa cikin aikin noma. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na ceton al'ummar jihar Zamfara. Kamar hin mu je hutun rabin lokaci, mun ji yanda darakta ya kai ta feɗe bayanai game da abin da ya shafi ita wannan hukuma. Darakta, da yake shi manomi ka yi magana in za a ba su tallafi ko kuma za a ba su wani ci gaba sai da ƙungiya. Ka ce ƙungiyoyinsu na manoma su akan bi ko kuma su akan kira a sanar da su wani abu. To akwai manomin da shi baya cikin ƙungiya kuma baya cikin waɗanda suka mu'amala da ita wannan hukuma. Idan mutum yana manomi ko kuma zai fara harkar noma, yana son ya yi mu'amala da ita wannan hukuma taku, ta wace hanya zai bi?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ma tun da farko, ita wagga hukumar babu yankin uban ƙasar Zamfara da bamu da malamin gona. Duk da ƙarancin malaman gona mu, ina tsammanin muna da yankin uban ƙasa 200 da wani abu. Shi na da wahala ka je yankin uban ƙasa da ba malamin gona na ita wagga hukumar ta project da aka sani da wadda kuma zada. Shi na da wahala. Sannan ita wagga hukumar ba ta ce dole sai ka zo a ƙungiyance ba, amma ka taho a ƙungiyance ya sauƙaƙawa, domin an ce two head are better than one. Sannan ya fi sauƙi ga malamin gonan da shi manomin idan suka zo a ƙungiyance, neman wani tallafi ko neman wata shawara ko neman wani linkin ɗinsu da wata hukuma za ta tallafa musu. Kamar na faɗa ma, ita wagga hukuma har da linkin, tana linkin ɗin manoma da wasu hukumomi za su ba ta agaji. Da yawa wasu ƙungiyoyi za su zo suna buƙatar sayan nau'in kaci dankali ko nau'in auduga ko za su sayi masara. To ta hanyar wannan hukuma muna linkin ɗin waɗannan hukumomi wanda za su sayi kayan gona ga ƙungiyoyin manoma. Kuma ka sani duk wanda ya shiga cikin ƙungiya shi ke cin riba. Duk abin da ya zama to kai shi ɗai ɗai ɗai, ai fa inna ma ya'kulu zi'ibul qasiya. Haka an ce kyarkeci yana cin kura da ta kaɗaita, dabba ta kaɗaita. To haka yake, duk inda ka zo a ƙungiyance sai ai sauƙin samun hanyar za a tallafa ma. Ita kanta gwamnati idan za ta taimaka ma mutum ta haisu, to ma ga hukumar muna iya attending ɗin mutum guda, amma mun hi jin ƙarfin a zuwa mu ƙungiyanci. Muna da wani sashi da ake ce ma RID, Rural Institutional Development. Ita wannan gehen akwai daraktan ta muna tare da shi. Shi ke kula da haɗa ƙungiyoyin manoma. Cewa manoma na kowane irin nau'in amfani, kamar manoman kayan miya, haƙƙin wannan gehen ne ya yi masu rijista. Har ƙungiyar manoma makiyaya tumaki, masu kiwon zuma, masu kiwon kaji, masu sarrafa shinkafa. Don ita wagga hukuma aikin ta ba ya tsaya ga noma kawai ba, har da ƙungiyoyin da ke sarrafawa.
Duka ƙungiya ita ga hukumar ta project ko ta ZADA ta yanzu, duka ita ba abun ta ba ne. To haƙƙin manoma ne su yi ƙoƙari su ga kafa ƙungiyoyi, domin ta kafa ƙungiyoyi, domin ko yanzu kai na taho wajen ka ce ina da buƙata, ba za ka ga muhimmancin buƙatar bisa mu zo ma ƙungiyanci mu ce mun taho wajen ka ne ƙungiyanci, sai ka hijin nauyin mu na ka taimaka mu. To ko shi yanzu gwamnati ka zo ka tunkari gwamnati a ƙungiyanci, gwamnati ta hijin daɗin taimaka ma. Saboda shi sa muna kira ga manoma wanda ba su ƙungiya ba su yi ƙoƙari su shiga ƙungiya. Kuma ta ƙungiyoyin nan za su samu specialization, su ƙware ga irin noman da suke yi, domin wani zai koya ga wani, wani zai koya ga wani, wani zai koya ga wani. Amma kana noman kai kaɗai haɓara baka ci gaba. Amma kana ta yi ƙungiya, za ka koyi ta hikima ga wani, shi ma wanga ya koya gare ka, kai ma koya ma wani. To ta hanyar ƙungiyoyi dai muka hiso manoma su taho.
Kafin mutum ya zo dai ya zama yana da wata ƙungiya wanda zai zo.
ƙungiya Amma kana neman shawara, kana ita ka isko malamin gonarka na ƙauyen ku. Idan malamin gonar ku bai nan ko abin ya kai ƙarfi ne, zai ɗauke ka ya kai ka zonal offices ɗin garin na faɗi a Ƙauran Namoda ko Gumi. Kamar mutumin da ya hito Birnin Magaji ko Shinkafi ko Zurmi, idan abu ya kai ƙarfin malamin gonar da ke can wancan yankin nasu, shi malamin gonar shi zai haɗa shi da manya ne da ke zonal office a garin Ƙauran Namoda. Su kuma idan abin ya kai ƙarfi za su kawo mamu nan. Mu ma kamar abin ya kai ƙarfi ga ES za mu ɗauka mu kai mu hukumomin binciken aikin gona. Muna cibiyoyin aikin gona guda 17. Wasu na bincike akan ƙasa, wasu na bincike akan kaji, dabbobi, wasu na bincike akan kayan lambu, wasu na bincike akan abubuwa da dama da ake nomawa. Duka waɗanga abubuwan muna da waɗanga cibiyoyin aikin gona, kuma ba su aiki da kowa sai waɗanga hukumomin na development agencies, agricultural development agency. Duka Najeriya yanzu suka yi binciken su da su da lecturori na university, duka dai aikin da suka binciko ga hukumomin namu yake karewa. Mu IN wanda za mu yi extending ɗin shi zuwa ga manoma, shi za ki ce mashi extension services. A ɗauki abin da a kai shi ga wani zai amfani da shi. To shi a aikin mu.
Masha Allah, wato ES kaji darakta ya yi bayanai game da ita wannan hukuma da kuma gwargwadon aikace-aikacen da ita wannan hukuma takan iya yi. A yanzu duk da muna cikin wannan shiri, lokaci kuma yana ta ƙoƙarin kawo mana farmaki. ES, ya za ka kalli ita gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna game da abin da ya shahi ita wannan hukuma? Wane koke ko ƙorafi kake da shi ko kira ga gwamnati game da ita wannan hukuma?
To alhamdulillah, da yake dai mai daraja gwamna mutum ne wanda akan ce slow but steady, wato yana tahiya a natse amma zai cimma gaɓar da duk ake fata. A daga cikin koke-koken da nake da su waɗanda suka fi damu wannan ma'aikata shine muna da ƙarancin muhalli na zaman ma'aikata. Kuma alhamdulillahi, cikin adalcin shi ba mu ma roƙa ba, ya ce zai sake gina mana offices. Na yi tafiya don in wakilci wannan hukuma satin da ya gabata, ban kunan aka aiko a technical team suka zo suka duba muhallinmu, suka gane yanayin da yake ciki. Alhamdulillah, wannan na daga cikin abin da ke damu mu, wanda kamin ma mu koka ko mu roƙa, mai daraja gwamna ya hango haka da kai ne ya aiko. Kaga wannan muna godiya, muna amfani da wannan mu yi godiya ta musamman ga mai daraja gwamna na baiwa wannan ma'aikata fifiko daga cikin sauran ma'aikatan ne, tattare da ba mu roƙa ba, amma ya sanin tasiri da muhimmancin wannan ma'aikata ta bunƙasa ayyukan noma ya da kuma kasancewar noma na daga cikin muhimman ƙudurrukansa da yake son ya ga cewa ya cimma gaci a kai, ya aiko don a gane buƙatunta a kuma a magance mata su. Abu na biyu shine a Ƙaura zone, zonal office namu na Ƙaura, mun samu encroachment. Encroachment ɗin nan shine an zo office ɗinmu na Ƙaura zone, wanda shine zonal office 1. Yau an waye gari kusan bai hannun wannan hukuma, kuma na tabbatar mun yi ruce-ruce, a haɗa report game da wannan. Na tabbatar wannan adalin gwamna ba zai bar a kayan al'umma ko kayan hukuma a hannun ɗaiɗaikun al'umma ba, saboda abin da aka samar don amfana ɗiya da jikoki bai kamata ya ƙara amfanin shi ya ƙare ga wani ɗaiɗaikun al'umma ba. Wannan na daga cikin buƙatun da muke da su, wanda nake fatar mai daraja gwamna ya dube shi ya kuma shawo kan wannan matsala. Abu na gaba wanda yake da matuƙar muhimmanci gare mu shine samun ƙarin malaman gona. A mahiyawanci na zo na samu wannan hukuma Da gogaggi, tsohin gogaggin malaman gona waɗanda shekarunsu sun miƙa, ga hikima, ga dubara, ga gogewa, ga naci, ga rashin kasala, amma gashi suna ta ritaya. Yanzu haka ƙyalla ido na, na ƙyalla ido da dama daga cikinsu waɗanda na san nan da ɗan lokaci magana za su manta cewa za su yi ritaya. To ban jin daɗin haka, ina fatar ya zama kamin waɗannan gogaggin kanu da nake da su su tafi, ya zama an ba da dama wannan hukuma ta ɗauki ma'aikata don a ɗauki sabbin malaman gona a haɗa su da tsoffin malaman gona, a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a samu cikakken gogewa cikin aikin da ake yi. Wani abu da yake da muhimmanci ƙwarai har yau wajiya game da wannan ma'aikata shine ya zama muna da an ci gaba da bamu irin wannan dama da aka bamu ta cewa duk sadda an ka kawo wani abu, dama na cikin goals and objective na wannan ma'aikata. Duk wani abun da an ka kawo wanda ya shafi baiwa tallafi, ba da tallafi ga manoma ko wasu ayyukan noma a jiha, to muna da gurbi cikewa. Kamar yadda Director Agri Services ya faɗa, a IFAD malamanmu ne, a Fadama malamanmu ne, a TRIMING malamanmu ne. To haka wasu project da muke samun labarin suna tahi ƙarƙashin jagoranci wannan haziƙin gwamna na SAPZ da makamantansu, a tabbata cewa wannan ƙa'ida da adalci da aka saba yi mana an riƙe shi, an sanya malaman gona cikin malaman gona na ita wannan hukuma ta ZADA cikin gudanarwa tun daga matakin farko, don ya zama suna da cikakkiyar masaniya da gogewa game da kowane project da aka kawo, don ya zama wato end users ko target beneficiaries, wato manoma kenan, sun amfana da ilimin da za su samu a kai. Kuma alhamdulillahi, in kana son ka yi nasara ga duk wani abu da za ka kawo na shirin gona a wannan jiha, dole ne ka sanya shi ta ƙarƙashin wannan hukuma, saboda shi manomi yana ɗaukar lokaci kamin ya gama natsuwa da yadda da mutum. Ba za ka kawo abu ba rana tsaka ka ce mai ya bar wancan da ya saba da shi ya ɗauki wanga naka, in ba ya ji shi ga wanda ya natsu da shi ba. Kuma wanda kawai manomanmu suka natsu da su shine waɗannan haziƙan malaman gona da nake aiki tare da su, wanda ina fatar project ɗin duk da ya shigo da ya shafi harkar noma, kamar yadda ake ba mu dama, za a ci gaba da ba mu dama don ya zama tasiri da nasarar da ake so a samu an sami ta 100 bisa 100.
Na'am. ES, akwai buƙatar yin kira ko kuma shawara ga su wato manoman da muke da su a jihar Zamfara ko kuma albishir. Menene saƙonka ga su manoma da muke da su a jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, saƙona ga manoma ɗaya ne zuwa biyu. Kamar yadda mai daraja gwamna kuke gani yana faɗi tashi ba dare ba rana don ganin cewa ya yi mana cefanen alkhairi, ya shigo mana shi a wannan jiha. To mu taimaka masa. Saƙona ga manoma matakin farko, mu taimaka masa da addu'a. Wannan matsala da ta dabaibaye jihar mu, ta fi ci mana tuwo a ƙwarya fiye da kowace irin matsalar rayuwa ta ƙarancin tsaro, Allah shi ya yi mana shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a taimaki mai daraja gwamna da a ƙarfafa masa gwiwa ta hanyar cewa duk wani shiri da ya kawo, to an ba wannan shirin ya zauna da gindinsa. Kar a zo a raba kayan gona ko kayan aikin gona, ka tattara ka sayar, ka zo ka rungume hannuwa, wannan bai daidai ba. Ko a kawo wani traction machine ka ce baka iya aiki da shi ba, bayan ga ka da gogaggi kuma masana a ɓangarora daban-daban da suka iya ɗora ka akan layi don ganin cewa ka yi amfani da wannan. So ina ganin in muka riƙe wayannan abubuwa guda biyu, da yardar Allah ta'ala, tun da wannan ajanda ta harkar noma na cikin muhimman abubuwan da mai daraja gwamna ya baiwa fifiko a jihar Zamfara, ina ganin bayan samar da tsaro, ilimi, ba wani abu na uku sai harkar noma, wanda noman nan ya shafi kiwo. Kuma ina da yaƙini yanzu haka daga cikin project ɗin da attahi wanda zai baiwa al'ummar jihar Zamfara, musamman manoma da makiyaya, Wato gagarumar ci gaba shine akwai SAPZ. Wannan shiri yana dab da shigowa, kuma abubuwan da za a samar, to ina ganin ba manoman Zamfara ba kawai, gaskiya na maƙotan jihohi sai sun shigo Zamfara sun unhwana da damammakin da za a kawo. Don kaɗan daga cikin abin da nake samun labari, fiye da kamfuna 100 za su ƙirƙiru sanadiyar wannan SAPZ. Kuma babu inda za a zo a ce wai gwamnati ta yi kane-kane ko ta tare sai ta ce sai ɗan wane da wane ko sai ɗan PDP ko a'a, manoma ne kawai ake nema. Daɗa koma wane ne manomi a Zamfara, to ya shirya. In dai ka yi da gaske, to ya Allah so yadda abin da kake zato, to za a huce shi wajen a samun maka shi insha Allah ta'ala.
Na. Daga ƙarshe, kafin mu rufe tabarman wannan shiri, wannan hukuma kana da ma'aikata da waɗanda suka ƙoƙarin su wuce da kuma waɗanda suke nan tare da kai. Menene saƙonka na ko albishir ɗinka zuwa gare su a madadin jagorancinka?
To alhamdulillahi, jagoranci na, na farko dai zan fara da gode musu, saboda mahiyawanci idan aka ce an ma mutum mukami irin wannan na siyasa, in ya je zai samu ma'aikata sun mai kumbiya kumbiya, an ruhe mai abubuwa. Alhamdulillah, ni wannan hukuma da na zo a ƙarƙashin jagorancin daraktoci na sassa guda biyar, tun daga daraktan mulki, daraktan agric services, darakta na RID, darakta na PME, darakta na abin da shafi kuɗaɗe, kowa ya ba haɗin kai 100%. Kuma da yadda Allah, tare da wannan ƙarfin gwiwa da suke ban, wannan ma'aikata za ta samu ci gaba, ci gaban da an mai ɗorewa, wanda muna da masaniya a kai. Mai daraja gwamna zuwan shi, mun san tsawon lokacin da aka ɗauka ana dakon minimum wage, ba a same shi ba sai zuwan wannan taliki cikin ƙasa ga shekara guda ya samu mana da wannan, wanda wannan na kyautatar da yanayi ga ma'aikata. Duk sanda aka biya ma'aikaci abin da ya kamata, to kamar kana shajja'a shi ne ga aikinsa. To tabbacin da nake basu, da iko Allah wannan ma'aikata za ta zama abu koyi, za a samu ci gaba mai ɗorewa a cikinta ƙarƙashin jagoranci na. Kuma na tabbatar ba zan samu wannan nasara ni kaɗai ba, sai da goyon bayansu. Kuma alhamdulillahi, goyon bayansu na same shi, kuma ina kan samu 100%. Kuma ina da yaƙini mai daraja gwamna mutum ne adali wanda kashe yake da kunni, duk sadda muka ce ga kukanmu ya saurare mu don ya ga abin da yake iya mana ciki na gaskiya ba tare da an wahalshe mu ba. Wannan gwamnati, ko kuma in ce wannan jagora na wannan gwamnati, Dr. Dauda Lawal, na daga cikin jagorori da muka samu ko gwamnonin da muka samu da duk magana da sun kama kana da yaƙinin cewa wannan abin da ya faɗi tabbatacce ne. Ba taɓa ba a tarihin wannan jiha da za a faɗi magana, shugaba ko gwamna ya magana kai tsaye ka ji 100% abin da ya faɗa ma iyaka gaske shi kai sai a wannan lokaci. Wuya kawai abin da kake nema, mai daraja gwamna ya ce zai yi kaza. Kai ka san ko da zai ce zai yi kazan nan, to duk abin da kazan nan ka buƙata ya tanade shi. In ba 100% ba, to ya tane shi 95%. To kaga kusan aiwatarwa kawai rage. Wannan kenan a gurguje.
Masha Allah. Masu kallon mu, mun dai ji yadda aka tattauna da shugaban wannan hukuma, Alhaji Abubakar Sani Haidara Kauran Namoda, game da ita wannan hukuma da kuma ci gaban da aka samu cikin shekara ɗaya da kuma abubuwan da ake kallo a matsayin ƙalubale da kuma nasarorin da aka samu a ita wannan hukuma cikin shekara ɗaya. Shugabannin wannan gida, musamman shugaban wannan gida Malam Bashir Sanda Gusau, da kuma janar manaja namu Alhaji Ibrahim Sani Gusau, da kuma Nasiru Ahmad Ink da muke tare da shi, sai Hamida Abubakar Dan Sadau da muke tare da su a cikin wannan ɗaki na kawo muku shirye-shiryenmu. Sai ni da na jagoranci wannan shiri nake muku fatan alheri da sake haɗuwa a wani karon da za mu kawo muku wato shiri na Rescue Mission, wato ceton al'umma ta jihar Zamfara. Sunana Nafi'u Aliyu. Assalamu alaikum.
Sabon shiri, sabon zance, sabuwar muhibba. Jam'iyyar mu PDP lema ita ce sawaba. A yanzu.